Ce mutanen gwamnati sun karanta rubuce-rubucen Kofi Annan, ba musulmi ba ne, shugaba ne na Majalisar Ɗinkin Duniya, sakatare, ya fito ya ce Shi'a abun gwaji ne. Shi'a kamata ya duk gwamnati ta musulmi da gwamnati da musulmi suke da ma gwamnati ba ta musulmi su ɗau Shi'a, za ta kai su mafaka. Ya kamata su ɗau maganar Nelson Mandela. Kun san maganar da ya faɗa, sai shekara ta 20 a kurkuku, azaba ta yi yawa. Ina ɗaya daga cikin mutanen da gwamnati ta tura don a yi sulhun fito da shi. Saboda haka na san inda yake kwana, ɗan ɗaki ne haka ƙanƙani, watakila bai kai ban ɗakin manyan ƙananan manyan mutane ba, ba manyan manyan mutane ba, ƙananan manyan mutane. Da shimfiɗarsa ta bargo ba katifa, da bokitinsa na ruwa, da bokitinsa na tsuguno, sannan da takardu a gefe cewa idan azaban nan ta ishe ka, ka sa hannu mu fidda kai. Ya ce rannan da daddare sai ya ce ya kamata dai ya sa hannu ya fita daga cikin wannan akuba. Ya ce na ɗauko takardar nan sai na tuna Imam Hussein. Ya ce Imam Hussein na tuna, sai na tuna Karbala, sai na ji kunya, sai na ajiye. Na ce gwandan mutu haka. Musulmi ne ba musulmi ba ne, Shi'a tana nan akan kowa. Haka Mahatma Gandhi ya ce da ina da dakaru irin na Imam Hussein guda 20, wallahi zan kori Ingila daga Indiya cikin kwana 20. Ya ce ba don Shi'a ba da ba musulunci, da ba musulunci. Wannan ba daga wajensu muka fara shi ba. Imam Malik ya ce ba dan Shi'a ba da ba musulunci. Abu Hanifa ya faɗa. Duk malaman Ahlus Sunna, Imam na Ahlus Sunna sun faɗa. Sun ce ba dan gidan Annabi ba da ba musulunci. Domin Shi'a ita ce duk ta kafa mazhabobin nan dan kada musulunci ya ɓata, ba dan wannan mazhabobin ba da musulunci. Yasa 'yan waɗanda ba sa son shi a cikin musulmi suke son a rushe mazhabobi, dan sun san ko a rushe ɗariƙoƙi, dan duk daga nan gidan ne, dan a bar musulunci da ransa. Kuma shi a shi ta kafa, domin a nan ilimi yake. Ba ilimi sai a gidan Annabi. A gidan Annabi ne kurin yake da ilimi. Kowane ilimi yake na duniyan nan a nan gidan Annabi aka fara shi. Ko kimiyya gidan Annabi ne. Domin uwar kimiyya shine lissafi. Ba ku za ka shiga gidan Annabi ba, domin ƙofar ita ce Imam Ali, sai ka bi shi. Yasa nake cewa duk wanda yake profesa ne bai zama ɗan Shi'a ba da ragowarsa. Duk manyan masana na Turai sun shaida cewa wannan tafiya ta Shi'a ita ce tafiya wanda kowa ya kamata ya bi ta. Sun tabbata Shi'a za ta karɓi duniya wata rana. Na ce ya kamata gwamnati ta duba menene a Iran. Iran ba ta kai Najeriya ba, ba su kai mu ba a girman ƙasa, ba su bi mu yawan mutane ba. Amma ga shi saboda sun karɓi wannan Shi'a, Allah ya ɗaga su daga wulakanci, yanzu suna cikin mutanen da ake ambata a duniyan nan. Duk inda wata ƙasa ta ci gaba ta kai, na je na gani, na ga yadda mutanen suke. Wane ne? Shi'a ce ta ɗaga su. Na duba wani tsohon rubutu na tsohon rubutun tsohona yana cewa yaya za a yi kabu Imam Hussein a ce ka lalace? Ai kana bin Hussein, a Imam Hussein Allah zai ɗaga ka sama ga tutar ka tana filfilo. Saboda haka duk mutum mai hankali in dai daga third world yake irinmu Na talakawan duniya. To ya kamata ya ga abin da aka yi Iran saboda Shi'a abu ne na kwaikwayo. Ba musulmi ba, kowa ma yana faɗa. A cikin wannan takarda da na ba da inda mutum zai je ya nemo labarinsa. Na ce ya kamata kuma gwamnati su duba intelligence community, 'yan security ɗinsu, domin security na karanta ne ma kaina, ni ma ɗan security ɗin ne, saboda kada na san me security, na san me security, kuma na taimaka wa gwamnati da yawa da can kan harkar security. To gwamnati tila ta duba 'yan security ɗinta saboda ta ba su ilimi, ba su da ilimi, ba aikin security sai da ilimi. Irin maganganun da suke fitowa daga bakinsu, daga manyansu, a sarari, a jarida, a kuma a ɓoye, tun da yake ni ɗan ɗaya daga cikinsu ne, sun ma a ɓoyen zan sani. Duk magana ce wacce ba ta da ilimi a cikinta. Saboda haka tilas su nemi ilimi kafin a zauna lafiya. Wai suna cewa communism, Khomeinism tila a hana shi zuwa Najeriya, bayan Khomeinism a da ɗariƙar al-Khomeini ta ɗaga Iran. Iran yanzu magana ta ake a ko'ina a duniya. Najeriya an baka ambassador, na tambayi wani me yasa ba karɓa ba, ya ce wallahi duk mai hankali karɓi ambassador Najeriya ya fita waje ya shiga uku, domin in ya shiga sai a riƙe masa haka, dubu shashashan nan, wallahi dubu shashashan nan, dubu, domin me shashasha daga shashashan ƙasa kake, an zaɓe ka, saboda haka uban shashashu ne ka zo nan, saboda ba mu yi amfani da abubuwan da Allah ya bamu ba. Magana ta shida wanda nake son gwamnati ta duba domin a samu sulhu shine ta koyi America, United States of America, babban ƙasa da ta burge ni. Shugabanta yana cewa na kore su waɗannan ƙasashe na musulmi kan sake zuwa. Kotu ta ce baka isa ba. Nan da nan mutanen ƙasar suka ce bai isa ba. Wannan babban darasi ne. A Najeriya kotu ta yi decision, ba a yarda da shi sai gwamnati ta ce ta yarda da decision din. Ba ma son tsarin Najeriya. Yau dai tsarin America ne muke so, domin America babban ƙasa ce wacce ta san darajar ɗan adam na ƙasarsu. Wai har wani minista ne yake cewa, ana kiransa Lai, cewa idan kotu ta yanke ba za mu yarda da abin da kotu ta yanke ba, mu masu mulkin ƙasar nan masu zartarwa, saboda mun fi kotu sanin abin da ƙasar take ciki. Magana ce wacce ya kamata ya bar gwamnati rannan ko a kore shi. Magana ta bakwai, ta takwas wanda nake son gwamnati ta kula da shi shine ta duba abubuwan da irin su Wahabi, Salafi, Izali, Boko Haram suke yi a cikin gwamnatin Najeriya. Domin Amerika ta zo ta gaya mana cewa waɗannan su ne terrorist na duniyan nan, da bakinsu suka faɗa. Saboda haka a riƙa dubawa yadda suke shiga su karɓi kuɗin gwamnati, su karɓi kwangila da kuɗin gwamnati da 'yan siyasa su basu. Ya kamata a duba irin waɗannan mutane, musamman ma waɗanda suke cikin aikin soja. Magana ta tara da nake son faɗa, ya kamata a ɗau aƙidar Shi'a ta ƙulla zumunci, zumunta tsakanin musulmi da ba musulmi ba. A kira Kirista a miƙa musu hannu, an miƙa musu sun karɓa. Ala ikraha fid din, Allah ne ya faɗa. To wannan ya kamata a duba wannan, cewa Shi'a ta kawo zaman lafiya tsakanin addinan ƙasar nan. Ya kamata gwamnati ita ma ta Koya daga Shi'a dan a zauna lafiya. Na tabbata akwai mutane da yawa a gwamnati da suke son a yi ta rikici tsakanin addini da addini dan a ci kuɗi. Wani yana gaya mun, ya ce wallahi professor, an ba ya rikici ba, ba a samun kuɗi. To rikicin nan kuma da ake, mutane ne suke mutuwa, suke lalacewa. Shine magana ta 10. To sai magana sai dai ce menene Shi'a ya kamata a ce sun nema? Na farko, tilar dokar ƙasar nan ta kare Shi'a saboda su addininsu. Najeriya ƙasa ce mai 'yancin kanta, saboda haka tilar ta ɗau rayukan jama'a suna da muhimmanci, ɗaya kenan. Dukiyar jama'a tana da muhimmanci, kuma 'yancin jama'a yana da muhimmanci. Lalle ne gwamnati ta girmama hankalin Shi'a, domin har abada Shi'a ba sa ta da hankali. Ba a taɓa samun ɗan Shi'a mai tada hankali ba. Constitution Najeriya da aka yi ba wani abu ba ne. Rasulullah shi ya fara yin constitution bayan Ƙur'ani, ana kiransa constitution na Madina, inda Kirista da Yahudu da Musulmi za su zauna su kare kansu akan yarjejeniya tsakaninsu. Saboda haka Shi'a ba ta ƙin ƙasan nan, Shi'a ita ce take kare ƙasan nan. Gwamnati ta ta san wannan. Tila a girmama Shi'a saboda san girmama ɗan adam da suke da shi. Imam Ali shine na farko, to madalla, shine na farko wanda ya kawo abin da yake kira zumuntar ɗan adam. Ba zumunta ta addini ba, ta ɗan adam. Tilas a girmama Shi'a saboda sun ƙi karɓar lagwadar gwamnati da ake nuna musu. Saboda haka sun ba da bayansu suna shan bulalar gwamnati, duk da haka kuma suna zaune lafiya lau. Wannan abin girmamawa ne. Na ƙarshe, tilar a saurari 'yan Shi'a, tilas a ba 'yan Shi'a dama. Idan aka samu waɗannan duka, to za a zauna lafiya. Wannan na rubuta shi, ba magana ce ta baka ba, ina fata za ta tafi wajen gwamnati. Ba da 'yan Shi'a don 'yan Shi'a nake magana ba wannan, don ban isa magana saboda Shi'a ba. Ina magana ne a muƙamina na ɗan Najeriya wanda ya san wani abu kuma yake da ikon ya faɗi wani abu, kuma na faɗa. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana 'yanci. Salawat. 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 Madalla, na gode.